Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani application mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da wayar Android ya mallaki wannan application na cikin wayarsa. Application ne zai baka dama in dai ka yi saving ɗin number wayar mutum, zaka iya gano dukkan wani username da yake amfani da shi a social media, ko in ce a dukkan wani social media da yake amfani da wannan number tasa. A sau dama za ga wani lokacin bayan ka yi saving ɗin number mutum, kuna chatting da shi a WhatsApp, so amma kuma kana so ka gano da wani suna yake amfani da shi a Facebook ko Telegram ko Twitter ko kuma Instagram haka. Amma shi wannan mutum za ga ba zai baka wannan sunan ba, sannan kuma baka san ta za ka gano waɗannan abubuwan nasa ba. Da zarar ka mallaki wannan application ɗin, kana shiga cikin application ɗin, kana nemo sunansa, kana taɓa, za ka ga dukkan waɗansu abubuwa da yake amfani da shi a social media. Hatta Gmail ɗin shi za ka iya tura masa normal Gmail, tura masa saƙo ta cikin wannan application ɗin. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da kake chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko za a je muku link na application na wani description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application din, sai ku taba ku yi download na application din. Sannan kuma ku iya shiga Play Store. Bayan kun shiga Play Store, za ku yi search na application mai suna Any Message for WhatsApp and Facebook. To kana taba kawai sai ka yi download na application din. To bayan ka yi download na application din, kawai sai ka buɗe application din. Bayan ka buɗe application din, to normal yanda kake buɗe sabon application haka za ka buɗe application din. Kamar da kuke gani, za ga alamar kibiya, duk inda ga an sa confirm ka taba, inda ga an sa allow sai ka taba. To misali bayan ka taba, ko in ce bayan application din ya buɗe ma haka, inda ga allow kawai sai ka taba. To kana taba shi, wani application din zai buɗe ma kamar da kuke gani. Bayan ya buɗe ma, zai ma bayanin yadda zaka iya ganin dukkan wani social media da wannan number da yake so ka gano take amfani da shi. To anan kamar da kuke gani, ga nambobin wayar ka duka zai fito. Kamar da kuke gani, ga nambobin waya na gaba ɗaya ya fito anan. To bayan ya fito, sai ka nemo number wayar mutumin da yake so ka gano sauran social media da yake amfani da shi. Sannan ita wannan hanya ma ta iya baka dama idan misali mutum yana yawan kiran ka a waya, sannan kuma ka gano wane ne ba, kana saving din number sa, ka iya shigowa cikin wani application din. Sannan bayan ka shigo, zaka iya ganin Facebook idan yana amfani da shi, saboda shi Facebook ba ɓoye suna, sannan kuma maybe ya ɗora hotonsa yana ɗora, zaka iya gano wane ne yake kiran ka kuma wa yake amfani da wannan number waya. Sannan Telegram, sannan haka Instagram haka. Misali bayan ka zo kan sunan kawai sai ka taba. Bayan ka taba, shine zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, normal zaka yana ta ma kwatance saboda sabon buɗewa ne shi application ɗin kenan. To kawai sai ka taba. A nan sama za ga Facebook, za ga Instagram, za ga Twitter, za ga Gmail, za ga Notes, za ga Gallery. Sannan kuma a nan ma za ga waɗansu alamomi: akwai alamar WhatsApp, akwai alamar Messenger, akwai alamar Viber, akwai alamar Telegram da kuma normal message haka. To a nan da zarar kana so ka gano waɗansu abubuwa da ya danganci wannan number wayar, kawai kana taɓa Facebook ɗin, normal a nan za ga ya nuno ma sunan da yake amfani da shi a Facebook ɗin. To amma me, saboda a nan ni na kashe data ta, shi yasa a nan bai nuno min ba. To amma kai directly kana kunna inda wannan number an buɗe Facebook da ita, za ga username da yake amfani da ita. Sannan haka kana taɓa Instagram ɗin nan, shi ma nan za ga ya nuno ma username da yake amfani da shi a Instagram kenan. Bayan haka Twitter, bayan nan Gmail, zaka iya ganin duka waɗansu abubuwa da ya danganci irin wannan. Sannan kuma in zaka tura mai message directly ta nan zuwa WhatsApp ko kuma zuwa Telegram ko zuwa Messenger, anan kawai zaka taɓa. Kana taɓa directly, shi wannan message ɗin zai buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka tura mai da sako cikin wannan application ɗin. Wannan application yana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da wayar Android ya mallaki wannan application ɗin, so mun zai baka dama dukkan waɗansu abubuwa da yake buƙata ka gano a ɓangaren number wayar mutum zaka iya ganowa. A nan abin da ya sa nan normal ɗin na taɓa aikin normal user not identified ɗin nan, saboda ban kunna data ba. To amma kai in dai ka kunna, sannan kuma in dai wannan number wayar ana amfani da social media, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, Viber, Messenger ko kuma Telegram ko kuma Twitter ko kuma WhatsApp haka, zaka iya ganin dukkan waɗansu abubuwa da wannan number wayar take amfani da shi. Sannan kuma zaka iya ganin dukkan waɗansu abubuwa da wannan number. Saboda haka ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin, in case ko da ce wata rana kana so ka gano wa yake amfani da wata number wadda ake yawan kiran ka ko kuma wadda aka yi ma magana a WhatsApp, zaka iya saving. Bayan ka yi saving, zaka iya zuwa ka shigo cikin application ɗin nan. Bayan ka shigo cikin application nan, zaka iya ganin dukkan waɗansu abubuwa da ake amfani da wannan number. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.